To kuma inda muke a Kano ɗin nan, in Allah ya ci gaba da haɗa kanmu, in Allah ya ci gaba da inganta wannan tafiya tamu, muna ganin dole za mu ci gaba da zama misali a Najeriya.
Insha Allah.
Ko yanzu duk inda ka shiga za da kai magana za a ce siyasar Kano daban take. In banda a Kano, a ina ne mutum da jakar kuɗi zai tare ka a mota, motar nan watakila ma haya aka ɗauko, a ce ku zo a yi mitin da ku, kun san za a ba ku kaya, amma kuma ku ce ba ku so?
Sai Kano.
A wace jiha ce?
Gaskiya ne.
Ai sai Kano.
Sai Kano.
Duk inda aka yi wannan kowa yana da farashi.
Gaskiya ne.
Amma ni ina gode wa Allah ni ma da na zo Kano.
Gaskiya, masha Allah.
Mutane da yawa a Najeriya suna cewa ba wanda ba shi da farashi. Wai kuma sai ka yadda. To in kana neman wanda ba shi da farashi, ku zo gun Rabiu Kwankwaso.
Taho Kano.
Yau in kuɗi nake so farashi zan sa. Kuna zaton biliyan nawa za a ba?
Sai Allah.
To ma ba sa ma magana kuɗin. Dama sun sani.
Ba a ma magana.
Ba wanda zai zo gabana ya ce wai ya zo zai saye ni.
Gaskiya ne. Ba shi.
To kaga akwai wanda yake ba shi da farashi, ai ba shi da farashi kenan.
Gaskiya ne.
To haka kuma kuma da kuke wannan aƙida tamu, ba ni kaɗai ba ne, ta tafi har ƙasa. Musamman ranar zaɓe mutum zai zo da kuɗaɗe, da atamfa, da magi, Za ce shi kenan ka zo ka yi zaɓe.
Da taliya.
Mutane su ce ba za su yi ba. Saboda sun gane kai shekara 4 dindi kana shan wahala. Sannan kuma sai rana ɗaya da a zo a baka abin da bai ci buƙatar ran nan ba.
Gaskiya ne.
Sannan a sake sayan ka, ka sake shan shiga wata shekara 4 kana hannunsu. Gashi kuna ta faɗan waɗansu kalmomi da ban san su ba, kuna magana wai kuturu, kuna magana wai girgiri ne ko saboda haka dukkanin wannan abubuwa ina daɗa jawo hankalinku ku ɗin ma, domin waɗanda suke kai kafin a yi zaɓen 2023 kamar ku ne.
Gaskiya ne.
Suna sa rai in Allah ya ba su samu. To kuma ku nemi ku koyi darasi. In Allah ya ba ku, tunda ɗin nan fuskokin ba a san waye zai zo ya zama state assembly ba, waye zai zama kaza, waye zai zama sanata. Sai Allah. Tunda da ai wanda ba su zama ba haka muke ganin fuskar su. Wanda bai zama gwamna ba kafin a zo gani muke yi. Har da ni fa. Na wanke rigata na koma waje ɗaya na ƙyafe. Gani nake yi an gama. Da kun gane muka samu kanmu. An samu kai a cikin wani yanayi mara daɗi. Amma sai in ce Allah ya ba mu haƙuri. Kuma wannan haƙurin yana da matuƙar muhimmanci. Muna jawo wa jihar Kano daraja. Muna jawo wannan tafiya tamu daraja. Duk inda aka tsaya akan wannan aƙida, na tabbata masu zaɓe da dukkanin al'umma suke jihar Kano za su dara, musamman nan gaba cikin yardar Allah. To kuma inda muke a Kano ɗin nan, in Allah ya ci gaba da haɗa kanmu, in Allah ya ci gaba da inganta wannan tafiya tamu, muna ganin dole za mu ci gaba da zama misali a Najeriya.
Insha Allah.
Ko yanzu duk inda ka shiga za da kai magana za a ce siyasar Kano daban take. In banda a Kano, a ina ne mutum da jakar kuɗi zai tare ka a mota, motar nan watakila ma haya aka ɗauko, a ce ku zo a yi mitin da ku, kun san za a ba ku kaya, amma kuma ku ce ba ku so.
Sai Kano.
A wace jiha ce?
Gaskiya ne.
Ai sai Kano.
Sai Kano.
Duk inda aka yi wannan kowa yana da farashi.
Gaskiya ne.
Amma ni ina gode wa Allah ni ma da na zo Kano.
Gaskiya, masha Allah.
Mutane da yawa a Najeriya suna cewa ba wanda ba shi da farashi. Wai kuma sai ka yadda. To in kana neman wanda ba shi da farashi, ku zo gun Rabiu Kwankwaso.
Taho Kano.
Yau in kuɗi nake so farashi zan sa. Kuna zaton biliyan nawa za a ba?
Sai Allah.
To ma ba sa ma magana kuɗin. Dama sun sani.
Ba a ma magana.
Ba wanda zai zo gabana ya ce wai ya zo zai saye ni.
Gaskiya ne. Ba shi.
To kaga akwai wanda yake ba shi da farashi, ai ba shi da farashi kenan.
Gaskiya ne.
To haka kuma Kuma da kuke wannan aƙida tamu, ba ni kaɗai ba ne, ta tafi har ƙasa. Musamman ranar zaɓe, mutum zai zo da kuɗaɗe, da atamfa, da magi, Za ce shi kenan, ka zo ka yi zaɓe.
da taliya.
Mutane su ce ba za su yi ba, saboda sun gane kai shekara 4 dindi kana shan wahala, sannan kuma sai rana ɗaya da zo a baka abin da bai ci buƙatar ran nan ba.
Gaskiya ne.
Sannan a sake sayan ka, ka sake shan shiga wata shekara 4 kana hannunsu. Gashi kuna ta faɗan waɗansu kalmomi da ban san su ba, kuna magana wai kuturu, kuna magana wai girigiri ne ko saboda haka dukkanin wannan abubuwa ina daɗa jawo hankalinku ku ɗin ma, domin waɗanda suke kai kafin a yi zaɓen 2023 kamar ku ne.
Gaskiya ne.
Suna sa rai in Allah ya ba su samu. To ku ma ku nemi ku koyi darasi. In Allah ya ba ku, tunda ɗin nan fuskokin ba a san waye zai zo ya zama state assembly ba, waye zai zama kaza, waye zai zama sanata. Sai Allah. Tunda da ai wanda ba su zama ba haka muke ganin fuskar su. Wanda bai zama gwamna ba kafin a zo gani muke yi. Har da ni fa. Na wanke rigata, na koma waje ɗaya na kyafe. Gani nake yi an gama. Da kun gane muka samu kanmu. An samu kai a cikin wani yanayi mara daɗi. Amma sai in ce Allah ya ba mu haƙuri. Kuma wannan haƙurin yana da matuƙar muhimmanci. Muna jawo wa jihar Kano daraja, muna jawo wannan tafiya tamu daraja. Duk inda aka tsaya akan wannan aƙida, na tabbata masu zaɓe da dukkanin al'umma suke jihar Kano za su dara, musamman nan gaba cikin yadda Allah.